Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ma ya tsakuro masu kallon damben. To masu kallon mu, alkawari ya cika, da mu muku alkawarin yau, wato Asabar, wanda ya daidai da 23 ga watan 12, za mu kawo muku Ebola Doki a wannan zaure namu. Kuma gashi masu kallo, mun cika muku alkawari. Na san za ku yarda da mu a lokacin da muka yi muku bayani cewa za mu kawo Ebola a wannan zaure a wannan rana. Dan Ebola ya yi mana voice cewa zai shigo Maraban, za mu zo mu karambata da shi da 'yan jarida. To ga Ebola, ga 'yan jarida. Ya zo, za mu yi karambata da shi, mu je mai Ebola da me ya zo. Da mun ce Ebola zai zo ya tada tuba a ajin yaransa, babban yaransa, wato Rabe kenan, wanda ake kira Rabe Bahagon Ebola. A Ebola Doki, barkan ka da shigowa wannan zaure.
To barkar ku kuma, da fatan na same ku lafiya.
To Ebola, mun wa mutane alkawari da mun cewa zaka shigo wannan gari na Maraban Nyanya, ajan babban yaronka Rabe Bahagon Ebola. Rabe Bahagon Ebola dai kowa san yaro ne mai biyayya da ladabi da yi wa kowa da'a. Kuma hakan ce ta sa Ebola ka taso tattaki tun daga gari ya gari Kano ko Katsina ko Lagos ka taho ajin Rabe nan garin Maraban Nyanya. To Doki, kafin mu shiga wannan tattauna ka'in da na'in, da me ka zo tukunna?
Eh to gaskiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kafin in ce komai, zan gode Allah kuma in yaba annabi. Sakamakon kuma sai na faɗi sunana, real name ɗina, kafin in zo in faɗi nickname ɗina. Sunana Abdulrazak Ahmad Ibrahim. Inkiya na damba kuma ana ce min Ebola Doki na Dogon Auta. Shine.
To Abdulrazak, ga ka shigo Maraba. Na san duniya ta san waye Ebola. Ko mutum baya kallon dambe zai kalli, zai san waye Ebola in yana kallon YouTube ko Facebook ko Instagram ko Twitter ko abin da ya kamata haka, abin da ya shafi social media. To zan so in ji Doki, wai wani alkawari ya zo da 'yan Maraba, ko kuma in ce mutanen ma duniya masu kallon Ebola, supporters na Ebola a wannan rana?
To abin da na zo ma da 'yan Maraba da shi, gaskiya I was surprise them. Abin da nake nufi da I was surprise them, an ba su mamaki. Yau wato ni Abdulrazak Ahmad Ibrahim, inkiya Ebola Doki na Dogon Auta. Eh to gobe Lahadi ake ajin yaro na Rabe Bahagon Ebola. Shi kuma Rabe Bahagon Ebola da kuka ji ana Rabe Bahagon Ebola, Rabe cousin brother na ne kuma ƙanina ne. Saboda haka gaskiya, astaghfirullah aliyul azim, in a Saudiya nake, insha Allah sai na hau jirgi na taho garin Maraba Nyanya, na zo in halarci wurin wannan bikin. To kuma yan kallo, albishirinku, ni da nake cewa na dawo dambe, na dawo dambe. Dama da na fara dambe ban yi shawara da kowa zan fara ba, ko ba haka ba? Kuma da na zo zan daina dambe, ban ce ma kowa, mai bani dala, mai bani sisi, mai bani taro, mai zagi na, mai mun addu'a, ba wanda na taɓa ce mawa zan bar dambe. Eh kaga ai ba wanda ya sa ni, ba kuma wanda ya hana ni. Kuma da nake cewa zan dawo dambe, ban yi shawara da kowa ba akan cewa zan dawo dambe ko ba zan dawo ba. Yanzu zai gashi zai na sauka garin Maraba ko, amma in kan lura za ka ga hannuna, I'm under treatment, ko ba haka ba? Amma to a hakan ma in dai na ya ɓaci, gaskiya gobe ina sa ran zan bige mutum uku ma.
To ai Ebola, an ga kai ba hagu ne, kuma an ga a Katsina ka ɗaura dama. To shine Hagu ka ɗaure?
Hagu na ɗaure. Eh mana, ai hagun lafiya lau take.
To.
Kamfanin Dangoten ba abin da ta same ta.
Oke, Hagun wata nan lafiya lau kenan.
Kamfanin Dangoten lafiya lau take.
To wato mutane suna ganin cewa Ebola zai tada tuba. Ganin cewa Doki a Katsina ma an ganka har wata kaza ka ɗauka ka yanka. Wai wani ƙarin haske zaka yi akan wannan batun kaza da ka yanka?
Wannan kaza in na yanka ta, in na wurga ta nan gefen, na wurga kan can gefen, to in da koma ɗaki zuwa take a ƙunshi a gashe in cinye ta. Wannan sirri ne nawa, ba sai na bayyana ba.
To misali Ebola, na san kamar yadda na faɗa ajin yaronka ne ka zo, kuma duniya tana ta cewa kudu fa ta mutu murus. Tunda Ebola ya ikirarin ya bar kudu, ya bar dambe, ba ya bar kudu ba kai, ya bar dambe, sai kudu ta suma, kuma har yanzu kudu bata farfado da wannan sumar ba. Ma'abota kallon dambe ɓangaren kudu da Jamus da su Gurmaɗa suna ganin idan Ebola ya dawo dambe, to fa dambe ta dawo.
To kuma kullum ana sa tsammanin Ebola zai dawo dambe, zai dawo dambe, zai dawo dambe. To amma har yanzu ba a ji daga bakin Ebola cewa eh, zai dawo damben ba, dan an ga wani bayanin ka a jihar Kano cewa to fa zaka dawo dambe, zaka zo ka share wa kudawa hawaye, hawayen da ya daɗe na zuba a bakin a idan su.
To abin da zan ce ma mai girma Malam Aliyu, as you see me like that, I never give up. I never give up. I still get mine. Ko ba haka ba? Insha Allah abin da na saba yi ma ɓangaren kudu da ɗawainiya da nake bayarwa da lafiya na da kuɗi na da jini na da rayuwa na, zan ci gaba da ba su. Dan ni ko Ojukwu bai kai ni kudu ba. Kuma ni ina sa ran, ina ma roƙon Allah, in na mutu Ubangiji Allah ka tashe ni a kudu. Yawwa, to kasancewa ni kuɗin ita ce a raina.
Gaskiya ne. To Ebola, wannan ikirari da ake ta yi cewa Ebola zai dawo dambe kamar yadda aka ji bayaninka a Kano, wannan batu wai haka yake ko kuma dai shati faɗi ne dai na yanar gizo?
A'a, kana ji? Ni zan dawo dambe. Amma gaskiya gaskiya dan lada ake sallah. Ni gaskiya in dai ba a zo an dan bani wata dan abin da zan je in ga na buɗe wani sana'an da zan ringa yi ba, to gaskiya zan ci gaba da kallon yan uwana ina musu addu'a. Amma amma tsakanina da Allah, ko dan banda nake cewa zan dawo, jari nake nema.
Kana yi musu
Yawa, ni ba na bari kaina ya murfi, ko ba haka ba?
To yanzu Ebola, misali yanzu kai kwanaki can, ko in ce ya kai shekara 1, mun tattauna da kai a jihar Kano, ka ce idan ka samu aƙalla naira miliyan 4, aka ƙirƙiro naira miliyan 4 aka baka, za ka dawo dambe. Yanda ake ganin kuɗin nan ta yi ramai ramai, mu ana ganin cewa a yanzu ɗin har yanzu ƙarfin Ebola bai ƙare ba. Yanzu idan miliyan 4n ta sauka a aljihun Ebola, Ebola zai dawo damben nan ko kuma dai a'a?
To assalamu alaikum. Ai Aliyu, in ka lura da lokacin ina yi, wallahi tallahi in akwai 100,000 a jikina da daddare na kashe ta nama yan uwa hidima, saboda na san gobe zan samu. To amma rayuwa ta canza. Ya zama Aliyu, 2,000 fa daga safe zuwa dare tana isa na in yi rayuwa na. To ni wannan miliyan 4n ma na yi na dan musu discount, ya dawo miliyan 2, ta ishe ni in yi sana'a.
Yanzu ko miliyan 5?
Ko miliyan 2 aka ba ta ishe ni in yi sana'a.
Yanzu kana ganin miliyan 2 ta sauka a aljihun Ebola zai dawo dambe?
Zan dawo dan mana, ta ishe ni in yi sana'a. Kawai dama so nake in ga na dan kafa wani abu da nake yi. Ina da jarin, ba wai ba ni da jarin ba. Sakamakon ni kwai san dai kowa ya ce shi ne ba shi ba ne. Nobody about mistake, but nobody is perfect, ko ba haka ba? No condition is permanent. Yawwa, ni na tara jari na lokacin da zan bar dambe. Ya ishe ni in yi rayuwa na, in yi kasuwanci na. To sai kuma Allah ya kawo min wani jarrabawa. Jarrabawa nan mene? Sakamakon ni tsakani da Allah, ba wai ina proudin ba, ni gaskiya ina ɗaya daga cikin mai biyayya ma iyaye. Kuma Allah ya kawo ya saukar ma mahaifina rashin lafiya. To da wa'annan dukiyar nawa da na ajiye nake ta tunanin zan yi sana'a da su, nake ta jinyar mahaifina, nake ta jinyar mahaifina har kuɗi suka ƙare, jinya ya dawo gida. Gidan nawa, gidana da na gina da sana'an dambe, gidana da na gina, gidan na dawo da mahaifina. A nan na ci gaba da jinyar shi har Allah ya ɗauki rayuwar shi. To bayan Allah ya ɗauki rayuwar shi, ni ma na zan samu matsalan hannun nan. To ka ji abin da ya jawo wannan jarin ya lalace. Yawwa.
Ebola, akwai masu gidajenka irin su Alhaji Tanko daraktan magina, irin su Sarki Dan Isa, irin su Alhaji Aminu mai unguwa. Kai kadda in cika masu kallo da surutu, na san yawa na gama kira.
Case close, case close, ka gama kira, ka gama kira, Ka gama.
Yanzu misali su waɗannan bayan Allah hawayensu na zuba. Ebola, idan yanzu aka wani ya ɗauko wannan naira miliyan 2, tunda ka yi discount yanzu, ya ɗauko wannan naira miliyan 2 ya zo ya danƙa maka, kana ganin Ebola ba walawala ba ne ba ka ci gaba da
Wallahi tallahi ba ma zan riƙe miliyan 2n ba, na yi dan ba ya gani. A wai ka tabbata cewa da gaske ne miliyan 2 ma ni ba zan riƙe ta ba ma, he ma na yi damba yau, na yi gobe, na yi jibi, sati ɗaya ina yi kafin a ban su. Yauwa.
Yanzu Ebola, akwai yara ƙanana wanda yanzu suke tashan dambe. Na san Ebola tun farko baya son raini. Yanzu yanda ka zo maraban nan, akwai yara ƙanana wanda suke ganin yanzu ka ci mutuncin masu gidajensu, ka hau masu gidajensu, ka sumar da masu gidajensu, wanda suna ganin cewa suna da fushin Ebola doki. Yanzu idan gobe wani ya zo ya dafa ƙirjin Ebola ya ce Ebola tuɓe, ya kake ganin za a ƙare?
Kai, na ji daɗin magana da kama, na ji daɗin tambayar na kai. I'm thank God, I'm thank God, I'm very happy. Kana ji na? Aliyu, ni yaro ka ce ko? To ni yanzu na siye 20 2024 bidad ba. To, next year 2024 1st February shi ne na cika shekara 29. I'm 29 years.
Da haihuwa.
To, a gaya mun yaro, ni fa yaro ne, ni dan ya jagal jiki ne kawai Allah ya bani. Dogon Auta fa ba ni nake bin shi ba, akwai mace kafin ni. To, ni fa yaro ne, shekara na 29, a gaya mun yarinta ko kuma ganganci ko kuma sabon jini ko me. Ha ba Aliyu, wallahi Allah in na riƙe ka ba za ka ƙwace ba.
Yanzu a goban kana ga in yaro ya zo dafe ka, za ka karɓa?
A sai na ga wayannan kuɗin a Aliyu ba zai yi ba.
To, masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, Abdulrazak Ebola ne muke tattaunawa da shi a wannan zaure namu na mu tattauna. Kuma kamar yadda kuka gani, ya zo ajan babban yaronsa ne Rabe, wanda ake kira Rabe Bahagon Ebola. Kuma na san kamar yadda muka muku alƙawari za mu kawo Ebola a wannan zaure, gashi mun cika muku alƙawari a wannan rana. Na san Abdulrazak Ebola kana da wani bayani wanda kila ban tambaye ka ba, kila kana son ka samu wannan dama ka faɗe ta wanda ban tambaye ka ba kafin ni in zo tambaya ta ta ƙarshe. Me kake so ka faɗa wanda ni na manta ban tambaye ka ba?
Wallahi dama wannan firan ba zai kare ba sai na faɗa, gwara ma da Allah ya saka faɗa. To, wannan ikirari ne zan yi, kuma shawara ne zan bayar akan mu 'yan dambe, kuma zan ba da shawara ne akan ƙungiyoyin dambe. Abin da zan faɗa na ɗaya, bana Najeriya, na ga wani fira da kai ɗan Aliyu ɗan Shago akan cewa ɗan Liti ya riƙe mishi salarin shi wata almost Kuɗin festival.
na festival.
Eh, ai ba kuɗin festival ba ne, tunda ba wai tunda an mai award. Eh, kawai dan allowance ne wanda bai ji ba almost 2 months or 3 months, ko ba haka ba? To, abin da nake so in faɗa akan shi cewa shi ɗan Aliyu kan shi ya kulle. Me yasa na ce kan shi ya kulle? Shi ɗan Liti soyayya ne yasa ya ɗauko shi ya kawo shi Sport Council.
Haka ne, gaskiya.
Eh, soyayya ne yasa ya ɗauko shi ya kawo shi Sport Council. Da ya kawo shi Sport Council, ba ɗan Liti ya ba shi takarda ba ya karanta ya gani ya ce ya yadda kafin ya yi signature ya sa hannu ya yadda zai yi aiki. Ba kuma ɗan Liti ba ne end of the month wanda yake tura mai kuɗi cikin account ɗin shi, ko ba haka ba?
Daga banki.
Yawwa, kaga in ni ne ba zan yi magana akan ɗan Liti ba. Zan kwashi jikina ne, tunda na san Sport Council ɗin nan, na san sakatare, na san manaja, eh, na san director.
Kuma ya san bankin da ake biyan.
Ya san kuma banki da ake biyan sa. Me ya amfanin statement of account? Eh, to in na tafi Sport Council ɗin, na je na samu wa'innan da ka ga na lissafa ma, zan je in ce to salamu alaikum, in yi musu gaisuwa, in girmama su, in ce na zo ne ina dan korafi kuma ina da magana, za su saurare ni saboda masu hankali ne kuma manyan mutane ne. In suka ce me ne magana na, sai in ce almost 2 months or 3 months I cannot receive my alert, eh, ba na ganin salary na. To, za su iya ce mai je ka kawo statement of account ko a ga ina ne daga matsalan yake, daga matsalan yake. Kaga bai kamata a ce ya ce ɗan Liti ya hana shi, ya hana a biya shi kuɗin allowance ɗin shi ba, ko ba haka ba? Na ɗaya, bai kamata ma ya faɗa haka ba, sai dai ya ma ɗan Liti godiya, eh, ya mai godiya ko da yaushe, in ma ya sallah ya sa shi a addu'a, saboda ɗan Liti ya ɗauko shi ne ya sa shi a hanyar ƙaruwa. Da yake shi ɗan Liti coach ne, kuma shi ma coach ɗin ne biyan shi ake yi, sai aka ce ya samu 'yan wasa. Ka san nauyin festival 55, 65, 75, 85, 100 category, ko ba haka ba? Yawwa, ƙarshen nauyi. Yanzu zan yi misali a kaina. Ni ai na yi ma Kano wasa a National Sport Festival, eh, a Sport Council under Kano State. Na buga nauyin 100 category, kuma da na fara zuwa, kai shaida ne, a Abuja gold na kawo ma Kano.
Haka ne, gaskiya.
Eh, na je Government House, Ganduje min award. Muka tafi Iddo, na kawo ma garin Kano bronze. Bronze in ka kawo 200,000 za a baka. 200,000 nan ba a bani ba. Eh, ban je na yi korafi ba, ban je na ce ɗan Liti kaza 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 ba, ko ba haka ba? Kuma ai ban yi zo ko social media na yi magana na wani ɓatanci ba, ko kuma in ce an daƙile na, an yi me, an yi me. Na san ya sani a harkan karuwa almost 4 years ina jin albashi ₦40,000 40 40 a wata. Kaga almost 4 years, shekara 4 ina samun wani albashin. A kaga kowannen zan ma ɗan Liti godiya in na yi sallah, in na manta shi a addu'a ma, in na fita masallaci ya kamata in dawo in ƙara addu'a in sashi a ciki.
Misali Abdulrazak Ebola, na san wannan batu batu ne wanda ya ja hankali, amma in ka saurari bayanin dan Aliyu, ya ce ya kirawo shi ɗan Liti akan wannan batu nasa. Ɗan Liti ya ce za a gyara, ya sake kiransa ya ce za a gyara, ya sake, kamar yadda shi ɗan Alin ɗan Shago yake faɗa, ya kira ɗan Liti sau uku yana cewa za a gyara. To, da ya ga ba a gyara ɗin ba, Sai da ƙarshe da ya ƙara kiran Ɗan Liti sai ya zama ba a ɗaga masa waya. Kana ganin kamar shi wannan ba zai zama hujja ga shi Aliyu Ɗan Shago cewa tunda ya kira da ƙarshe kuma an zo da ƙarshe ba a ɗaga masa waya ba, zai zama ƙila hujja a gare shi?
To, abin da nake so in gaya ma, dan ƙara buɗe ma kai ma. Eh, aikinka ne, amma zan ɗan ƙara buɗe ma kai ma akan abun. Kai ka tambaye shi ya ce ma ya kira shi a waya, bai ɗaga mai waya ba. Ka ƙara tambayan shi ya ce ma ya kira shi a waya, bai ɗaga mai ba. Ka ƙara mai magana ya ce ya kira a waya, bai ɗaga ma ba. Ka ga duba wayan shi kaga kai ya kira Ɗan Litin?
A, ban duba ba.
To wallahi tallahi zai iya faɗa ma haka sakamakon miya ta yi zaƙi. Ɗan Liti in ka kira shi a waya bai ɗauka ba, bai kusa da ita, ko kuma yanayin aikin wasa zai ga bai ɗaga wayan shi ba. Amma wallahi in dai miss call ya shiga cikin wayan Ɗan Liti sai ya kira ka. Ko ba haka ba? Ni abin da zan yi kirari a cikin ƙungiyar damba kuma, duka ƙungiyoyin damben da ke Najeriya sun yi min halacci. Babu wanda bai yi min halacci ba. Ko ba haka ba? Dan a cikin ƙungiyoyin Najeriya ma akwai har wana. Kaga Umaru Fiyalu yayana ne.
Fiyalu gaskiya ne.
Eh, yawwa, kuma shi Ɗan Liti. Ɗan Liti uba ne ni a gare ni. Saboda babana Allah bai ɗauki rayuwan shi ba ma. Sai Ɗan Liti ya je asibiti ya je ya gaida babana. Babana ya kama hannuna, ya kamo hannun Ɗan Liti, ya ce ma Ɗan Liti, gashi na baka wannan yaron amana. Shi yasa Ɗan Liti ko me na yi ko me na yi baya iya jin haushi kuma baya fushi da ni. Kuma ni bana kallon cewa babana ya bashi amana in cuta mai ko kuma in yi mai ba daidai ba. Ko ba haka ba? Sannan kuma Ɓamɓarewa, Idris Ɓamɓarewa ya yi min abin da ni a zuciya na ma ban yi tunanin zai yi min ba. Ya yi min abin da ni ban taɓa tunani ma ko in kawo a raina zai yi min ba. Saboda lokacin da ake damba a Maraban nan ina ɗan lokaci na ma ba na son Maraba.
Gaskiya ne.
Ba na son Maraba tsakani da Allah. An sha lokacin ina diye ina tashi damban safe zan ga Ɓamɓarewa zo an tashi. Eh, jingan da za a ba ɗan damba fa a wata 3 sai Ɓamɓarewa ya zo gidan dambe ya zo ya same ni ya ce damban yamma kawai yake so.
Kai masa
In masa kawai. Sai ya zo ya ɗauke ni a siyana ta ya ce mu tafi gidan mai. In muka je gidan mai, full tank ɗina ana min wajen 18,000 ne. A ɗauko ₦50,000 a bani. Sannan kuma damban yamma kaɗai zan yi in juya in tafi. Eh, wannan gidan damban da ake damba a ciki wanda Idris Ɓamɓarewa yake amfani da shi yanzu. Ni da Bahagon 'Yan Sanda mu ne wanda muka fara taka kafa a cikin gidan ban muka dambe. Mu muka buɗe wannan gidan. Kuma sakamakon ya ji daɗin wannan buɗe gidan da muka yi, ba ana tashi damban ya anshi mic ya ce sati mai zuwa zai ma Bahagon 'Yan Sanda ajo.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
In sati ta sama ta zagayo za a ma Ebola ajo. To ni wannan abin da Idris ya mun, ni wallahi tallahi in ma na yayi mun laifi ni na yafe mai, in ma na mai laifi ni ma ina roƙon shiga fara ya yafe mun, dan shi ma ya zama uba a gare ni. Ko ba haka ba? Kuma duk wani ƙungiyar dambe da ke Najeriya in dai na mai laifi ko kuma na yi mai ba daidai ba, dan Allah ina neman gafara a gare ku, ku ya haƙuri ku yafe mun ku gafarce ni. Saboda wani abun ma da za ku ji irin na ɓatanci, ka san in dai Allah ya ce kai ne dole, ka san ita ɗaukaka ba ta zuwa da ɓatanci. Ko ba haka ba? Wani abun ba ni ne ba, abokanai ne wanda nake jawo su a jiki, sai su je su yi abu, su je su yi abu, sai a ce ai su Ebola ne mai su biwa. To amma yanzu tsakani da Allah ba yaban kaina nake yi ba, I'm not proud myself, ko ba haka ba? Ni na gode ma Allah, rayuwa ta dai gaskiya ina ganin canji. Sakamakon abin da sa ina ganin canji, sallah biyar ɗin nan ba ta wuce ni. Kuma na sake aboki, na sake abokanai ma, ba wai aboki ba. In na ga cewa zan ce ma zo mu je mu yi sallah, in ga cewa babu wannan abin a ra'ayinka, to ina ga na ja baya da kai, kila ma ba za ka ƙara gani na ba. In na ga zuciyanka akan kayan wani yake, ba ni ba ka. Saboda yanzu in dai daga ƙasa ta bakwai zuwa sama ta bakwai za ka tara dukiya, in dai hakkin ɗan adam ne sai ta lalace. To gwara kawai ka yi haƙuri Allah ya yi ma. To kuma abin da na yi, in na yi kuskure da iyayen gidana da 'yan kudu da gurmaɗa da arewa da kai da maza da mata kowa ma, ni in dai na yi ma mutum ba daidai ba, don girman Allah ina neman gafara a yafe ni.
To misali Abdulrazak Ebola, abu na ƙarshe shine na san masu kallo da sauraro sun ji wannan batu naka, kuma masu gidajenka su masu za su ji wannan batu naka. Abdulrazak Ebola, abu na ƙarshe shine na san gobe ba zan ƙara dawowa dai shine maganar ajan yaranka. Gobe ajan yaranka shine Rabe Bahagon Ebola. Zan so a ƙarshe, kana da masoya kuma duniya ta san Ebola yana da masoya. Rabe Bahagon Ebola, Rabe Bahagon ka yaro ne a wurinka. Yayi gayyata, to kai ma zan so kai masa gayyata.
Eh, ai ni gayyatar ma da na yi mai ba ma sai na faɗa ma ba, sai dai gobe za ka ga bakin mutane. Ni fa da ta kalli Daga outside country ma ni na yi gayyatar mutane. Za ka ga fararen fata gobe ma. Ni fararen fata na gayyato mai ma. Shi baƙaƙe ya gayyato. Amma kuma gobe ko ka san akwai wani mai gidana da ake ce ma wai Ɗawisu Sarkin Ado.
Alhaji Aminu Mai Unguwa ke.
Aminu Mai Anguwa ko. To ni da shi gobe ina so in ga wanda zai fi wani wanka.
To Alhaji Aminu Mai Unguwa, ka ji saƙon Abdulrazak Ebola. To masu kallo, na san za ku ji daɗin wannan tattauna tamu da Abdulrazak Ebola Doki, ɗan dambe wanda ya yi lokaci a ɓangaren kudu, wanda ake ganin cewa barinsa dambe a ɓangaren kudu, daga nan kudu ta samu karaya, ko in ce za mu ce ma dai karaya ba targaɗe ba. Alhaji Aminu Mai Unguwa yayi kuka, yayi kuka har ya gaji. Abdulrazak Ebola bai da dambe ba, sai dai kullum Aminu Mai Unguwa yana fatan cewa Abdulrazak Ebola zai da dambe. To masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da Abdulrazak Ebola ya bamu. Idan wani lokaci ya sake bamu dama a wannan lokaci, za mu ƙara neman Abdulrazak Ebola domin mu ƙara jin tattauna daga inda muka tsaya a wannan lokaci.
Musu limit ɗin kuɗin da nake so.
To kun ji Alhaji Aminu Mai Unguwa, kun ji da Sarki Ɗan Isa, kun ji a Abdulrazak Ebola fa ya sauke farashi, naira miliyan 2 yake so akan miliyan 4. Yawa.
Sana'a kawai zan yi.
To Abdulrazak Ebola, mun gode, mun Allah muna godiya da wannan lokaci da kamu. Assalamu alaikum.